بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا رسول الله الأمين، سيد الأولين والآخرين وإمام المتقين وقائد الغر المحجلين، وعلى آله وصحابته والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna godiya ma Allahu subhanahu wa ta'ala da ya ba mu ikon haɗuwa a wannan rana a wannan masallaci mai albarka, wanda wannan haɗuwa ya zamo kaman cika alkawari na wani zuwa da na shirya zuwa har aka sanar, Allah kuma bai kaddara na zo ba. To sai na tsara tsararriyar tafiya, da zan tafi Abuja ne kai tsaye, sai na ce to zan fara yiwowa ta Kano, na zo na biya wannan bashin. Kifi tagrimul ula min al-lahzi muhjati bisaniyatin wal mutlifu shay'i gharimu. Idan mutum shi ya barar da abu to dole ya biya. To don haka na ce zan zo mu haɗu da mai albarka, kuma insha Allahu da yau da gobe, kamar yadda yau muke tare, to insha Allahu gobe ma muna tare. Maudu'in da ya faɗo a zuciyana nake ganin yana da muhimmanci mu tattauna wannan maudu'in a tsakaninmu shine wasiyoyin musulunci. Wasiyoyin musulunci wato saƙo ne mai nauyi mai girma wanda bai shige a yi ishara zuwa gare su don ɗaliban ilimi mu koma mu je mu daɗa karanta su ba, sauran almajirai 'yan uwa na kuma mu fahimci wato irin soyayyen da Allah Ubangiji yake yi mahalittunsa da kuma yanda Allah Ubangiji ya wa'azantar da halittu a harshen Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Idan an ce wasiya, wasiya shine wani saƙo mai muhimmanci da mutum zai bari wanda yake son a riƙe wannan saƙon, a kula da wannan saƙon, a muhimmanta wannan saƙon, kuma a saka wannan saƙon a gaban rayuwa, a saka shi cikin tunani, a saka shi cikin zuciya, ta yanda a ko da yaushe mutum dai zamanto yana riƙe da wannan abun a rayuwansa, baya mancewa da shi. Wannan shine abin da ake nufi da wasiya, shine wani alkawari mai ƙarfi da akan ce wa mutum, akan bar wa mutum wasici, a yi nasiha wa mutum, a zakkarar da mutum akan ya kula da wannan alkawarin saboda muhimmancinsa da kuma fa'idansa. Idan muka duba za mu ga a Alkur'ani mai girma kalman wasiya ya zo da mabambantan ma'aunansa. A wasu wazajen Allah yana cewa wasa biha Ibrahimu banihi wa Yaqub, ya zo da sigan wasa. A wani wajen ya zo da sigan alwasiya, kutiba alaikum iza hadara ahadakumul mautu in taraka khaira alwasiyatu lilwalidaini wal aqrabin bil ma'ruf haqqan alal muhsinin. A wani wajen kuma ya zo da musin, ismul fa'il kenan, faman khafa min musin janafan aw isman fala isma alaihi. To haka wasiya ya zo da guri daban-daban. A Bakara ma ya zo ya kai waje sau huɗu ko sau uku. Wani wajen kuma Allah ya ce yusikumullahu fi auladikum lizzakari misla hazzil unsayayn. Wani wajen Allah ya ce wa wasaina insana Biwalidayhi. To kaga kalman wasiya din ya zo da ma'aunai daban-daban da kuma wato gwargwadon guraren da ya zo a cikin Alkur'ani, amma kuma yakan zo da ma'anoni mabambanta. A wani wajen Allah ya ce wallazina yatawaffawna minkum wa yazaruna wasiyatan wa yazaruna azwajan wasiyatan li azwajihim mata'an ila al-hawli ghayra ikhraj. A wani wajen Allah Ubangiji yana ce kutiba alaikum iza hadara ahdakumul mautu in taraka khaira, ko kuma ayan da Allah Ubangiji ya ce walakum fil qisasi hayatun ya ulul albab la'allakum tattaqun, kutiba alaikum. Haka dai kaman yadda muka yi ishara zuwa gare su. To a taƙaice, a duk yanda ka ji an ce wasiya, ana nufin wani alkawari da ake so ka ɗauke shi, ka riƙe shi, ka saka shi a cikin burgaminka, ka saka shi a cikin jakar rayuwanka da yake rataya a kafaɗanka, wanda ba ka rabuwa da shi, kana ɗauko shi kana karanta shi lokaci bayan lokaci, ko kuma ma ka rubuce shi a allon zuciyanka ta yanda ko da yaushe kawai kana hadarto da shi, kana ganinsa, kana ƙarrarar da ma'anoninsa da abin da yake kunshe da shi. Amma a cikin Alƙur'ani da akwai wata aya guda ɗaya wanda take kunshe da wasiyoyi guda 10, wanda har malamai suna ce mata, suna ce ma waɗannan wasaya ɗin wasayal ashir, wasiyoyi guda 10, wanda waɗannan wasiyoyin suna nan a cikin Suratul A'raf. Allah Ubangiji yana cewa qul ta'alu atlu ma harrama rabbukum alaikum alla tushriku bihi shay'a wa bil walidaini ihsana wa la taqtulu awladakum min imlaq nahnu narzuqukum wa iyyahum wa la taqrabu al fawahisha ma zahara minha wa ma batan wa la taqtulu an-nafsa allati harrama Allahu illa bil haqq zalikum wassakum bihi la'allakum ta'qilun. Wasiyoyi ne idan ka ƙirga su da ka ga jumla ne guda 10, ana kiransu da wasayal ashir. Allah ya ce qul ta'alu atlu ma harrama rabbukum alaikum, ka faɗa musu ya Rasulullah, ku zo in karanta muku abin da Allah ya haramta muku. Allah tushriku bihi shay'a, kar ku yi shirka ma Allah da komai, kar ku haɗa Allah da wani abu wajen bauta. Allah ya tsarkaka cikin sunayensa, ya tsarkaka cikin ayyukansa, babu wani abu na tawaya. Munazzahun fi asma'ihi wa sifatihi wa af'alihi, ya tsarkaka cikin sunayensa da ayyukansa. Shukran, jazakallahu khairan. Ya tsarkaka cikin sunayensa da ayyukansa da kuma sifofinsa. To Allah Ubangiji ya ce abin da za ka fara musu wasiya da shi shine Allah tushriku bihi shay'a, kar ku yi shirka ma Allah da komai. Na biyu, wa bil walidaini ihsana, ku kyautata ma iyaye. Na uku, wala taqtulu auladakum, kar ku kashe 'ya'yanku saboda tsoron talauci. Sannan wala taqrabu alfawahisha ma zahara minha wa ma batan, kar ku kusanci alfasha ko abin da ya bayyana ko abin da ya buya. Wala taqtulu an-nafsa allati harrama Allahu illa bil haqq wala taqrabu alfawahisha ma wala ta'kulu. A ciki akwai dukiyan maraya, a ciki akwai dukiyan maraya, kar ku ci dukiyan maraya. Sannan kuma kada ku kusanci alfasha, abin da ya bayyana da abin da ya buya. Sannan kar ku kashe rai wanda Allah ya haramta. Allah ya ce wannan shine abin da Allah ya muku wasiya da shi, ko za ku halkanta ku bi abin da Allah Ubangiji yake yi muku umarni kuma ku bar abin da Allah Ubangiji yake hana ku. To idan aka ce shirka ma Allah, shirka ma Allah shine laifi mafi girma Wanda duk wanda ya mutu yana shirka, Allah baya gafarta masa. Wa man yushrik billahi faqad harrama alaihi aljanna wa ma'awahu an-nar. Wanda yayi shirka da Allah, yayi shirka ma Allah, Allah Ubangiji ya haramta masa aljanna. La in ashrakta la yahbatanna amalu. Idan kai shirka, aikinka duka da su rushe. To shi kuma wannan shirkan akwai matakansa. Akwai shirka bayyananne, akwai shirka ɓoyayye, akwai shirka wanda ya ɓuya can can. Shirka bayyananne shine ka haɗa Allah da dodanni, kana bauta ma dodanni, kana ƙudurta cewa wani yana da ikon wani abin da Allah shi yake ɓanta da shi. A'a, kana jin cewa Allah Ubangiji yana sauka cikin wani abu, don haka kana bautan wannan abin taqarruban ila Allah, kamar yadda mushrikai suke ce ma na'buduhum illa liyuqarribuna ila Allah zulfa. To wannan shine shirka mabayyani. Ka ajiye ma Allah wani dodo wanda Allah Ubangiji ya ce wa minan nasi man yattakhizu min dunillahi andadan yuhibbunahum ka hubbillah wallazina amanu ashaddu hubban lillah. Daga mutane akwai wanda suke riƙe wanda ba Allah ba andadan, su mayar da su kishiyoyin Allah, suna bautansu. Wannan bautan kuma duk abin da Allah yake ɓanta da shi, idan dai za ka mu'amalanci ɗan adam da shi, to wannan shirka ne ma Allah. Allah shi kaɗai ne abin bauta. Duk abin da yake sama da ƙasa gaba ɗayansu bayan Allah ne. Allah shi kaɗai ne abin bauta. Kowane abu wanda Allah Ubangiji ya saka shi a wannan doron duniyan ƙararre ne, don haka duk wani abu mai ƙarewa bai cancanci bauta ba. Allah shi ne abun bauta, don kowa mabukaci ne zuwa gare shi. Ya ayyuhan nasu antumul fuqara'u ila Allah wallahu wal ghaniyyul hamid. Gaba ɗayan kuma buƙata ne zuwa ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Shi yasa abin da annabi ya fara kira a kansa kenan, tauhidi. Shi yasa a ƙa'ida tauhidi shine abin da ya fara wajaba akan mutum ya sani. Sallah bata zama wajibi kamar yadda tauhidi, sai tauhidi ta tabbata ake maganan sallah. Wa'alam bi anna awwalal wujubi an ta'rifa ar-rabba min al da wani iko, to wannan abin ya zamanto kishiyan Allah. Wannan shine ashirkul jali. Sannan akwai ashirkul khafi. Ashirkul khafi shine a zuciyanka kana hadarto da wani cikin abin da ma'alla kaɗai ake yi. Ma'alla ake sallah, sai kana sallah don kar a ce maka kai arne ne. Ma'alla ake tsarkake aiki, in za ka yi sadaka ana so ka bayar ne don Allah. Lan yanala Allah luhumuha wala dima'uha walakin yanaluhu taqwa minkum. Sai ka bayar dan a gani a ce kayi. Ana gina masallaci ne ma Allah, wa annal masajida lillahi. Sai ka gina masallaci dan a ce kai ka gina. Wannan duk ya shiga cikin ashirkul khafi, ɓoyayyen shirka, wanda wannan abu ne da ya shafi zuciya. Saboda ɗan adam baya da ikon ya hukunta wani mutum akan abin da zuciyarsa ya kulle. Ɗan adam iyakansa ya yi amfani da zahiri. Umirna an nahkuma bizawahiri wallahu yatawalla sara'ir. An umarce mu mu yi amfani da zahiri, Allah shi ya san abin da ya ɓuya. Da zaran mutum ya zo ya ce la ilaha illallah, to shikenan jininsa ya haramta maka, mutuncinsa ya haramta maka, dukiyansa ya haramta maka, duk wani abu nasa na alfarmansa ya haramta maka, ya zama musulmi. Baka da ikon ka yi ta'addanci a kansa, babu ruwanka da da gaske ya faɗa ba da gaske ba ne. Wannan lafazin na bakinsa ya yanke maka hanzari kai, abin da ya ɓuya a zuciyarsa kuma wannan ka bar shi ma Allah. Wannan shine hadisin da kullum ana yawan karantawa na Usama ibn Zaid, Allah ya ƙara masa yarda, wanda a gurin yaƙi ana yaƙi ya ci karo da wani kafiri yana kashe musulmi, yana kuma ɓuya a cikin musulmi, ya kashe musulmi ya ɓadda sawu cikin musulmi, yana ɓarna. Usama da ya gan shi ya zare takwabi zai kashe shi.
Sai ya ce la ilaha illallah. Ya kashe sahabban da sun kai kusan 10, manyan sahabbai. Ce la ilaha illallah, sai Usama ya sara kansa saboda ɓacin rai da ganin yadda yake ta'adi da sunan musulunci. Bayan kuma an dawo daga gurin yaƙi, sai ana ba da labari, sai aka ba wa manzan Allah labari, ai da akwai wani wanda ya kashe sahabbanka ya ɓuya cikin musulmai yana ta'adi, amma Usama ya kama shi, da ya kama shi zai kashe shi sai ya ce la ilaha illallah, amma bai bar shi ba sai ya kashe shi. Sayyidina Usama ya ce ban taɓa ganin fishin manzan Allah irin na wannan ranan ba, ban taɓa gani ba. Annabi ya kira shi ya ce a qataltahu ba'da an qala la ilaha illallah, bayan ya ce la ilaha illallah ka kashe shi? Ya ce ya Rasulullah, inna ma qala khawfan min as-silahi, ya faɗa ne yana tsoron makami, ba dan Allah ya faɗa ba. Annabi ya ce afa shaqaqta an qalbihi wa ra'aita aqalaha sadiqan amla, ka tsaga zuciyan ne kaga da gaske ya faɗa ko kuma ƙarya ne? Waye ya sanar da kai ƙarya yake yi? Sayyidina Usama ya ce da naga fishin annabi a wannan ranan, ya ce wallahi hatta tamannaitu anni ma aslamtu qabla al-yawm, sai da na yi burin dama bayan wannan ranan na musulunta. Kun ga yadda suke ganin girman fushin annabi fa. Wato musuluncin gaba ɗaya wanda shine addinin da shi ake zuwa gurin Allah, ya ce to sai da ya yi burin dama kafin wannan ranan ba a musulmi yake ba, sai bayan wannan ranan ya musulunta, saboda abin da ya gani na fishin manzan Allah da damuwan manzan Allah. Sai da manzan Allah ya kusata da ya tsayar ma Usama da haddi akan wannan wanda ya yi barna, ya faɗi la ilaha illallah sau ɗaya. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce yayi za ka yi da la ilaha illallah idan ta zo ranar gobe kiyama? Don haka ba a hukunta mutum da abin da ya ɓoye a zuciyar shi. Allah shi kaɗai ne ya san abin da ke. Kul in tubdu ma fi sudurikum aw tukhfuhu yuhasibukum bi. In kuka bayyana ko kuka ɓoye, to Allah Ubangiji ya sani. Ya'lamu kha'inatal a'yuni wa ma tukfi sudur, la yakfa alaihi shay'un fil ardi wala fis sama. Ba abin da yake ɓuya ma Allah. Allah ya san komai. Amma mu iyakanmu abin da ya bayyana mana da shi da mu yi amfani. Don haka shi ashirkul kafi shirka ne wanda ya shafi bawa da Ubangiji, ba shirka ne mai fitar da mutum daga addini ba. Shi dai shirka ne wanda yana rushe aikin lada kowane iri ne. Wa qadimna ila ma amilu min amalin faja'alnahu haba'an manthura. Allah zai zo ga aikin kayi, ga sallan kayi, ga ibadan kayi, amma Allah sai ya rusa saboda lokacin da kai kana hararo wani a zuciyanka ba Allah ba. Duk abin da za ka yi, ka yi saboda Allah. Ka rabu da halittu, kar ka nemi komai daga gun halittu, ba za su iya maka komai ba, ba za su iya baka komai ba, ba za su iya tare maka komai ba. Hasali ma wanda yake yin abu dan halittu su gani ba su gani. In dai ka yi dan a gani ne to ba a gani galiba. Ka yi abin da ba ka so a gani sai Allah ya nuna, sai a gani, sai a ce masha Allah. Amma idan ka yi dan a gani ne, a yabe ka a ce ai wane ne, to za ka yi ta azabtuwa, kana son ka jawo mutane suna kallon ka, suna girmama ka, su kuma ba su kallon ka, ba su girmama ka. Saboda mene? Saboda kana neman yardan su ne. A lokaci guda kuma yardan Allah shi ya fi dacewa ka nemi. Allah shi ya halicci zukata, kuma duk zukata suna gurin Allah ne. Don haka idan kana son halittu su soka, ba za ka yi wani abu ba ne don su halittun su yi ta binka. Ka dawo ka nemi soyayyen Allah. In Allah ya soka, Allah sai ya ce halittu su soka, ba tare da kuɗi ba, ba tare da tsoro kake ba su ba, ba tare da wani fargaba ba, kawai da su soka automatical, saboda Allah ne ya ce su soka. Ya ishe mu ishara Annabi Muhammad, shugaban halittun Allah, wanda ba a yi wani halitta wanda ya kai shi daraja ba a sama da ƙasa. Allah ya halicci halittu ne domin ya bayyana buwayan Annabi Muhammad a cikinsu. Allah ya halicci halittu ne domin ya nuna ma halittu wanda yake so, Annabi Muhammad kenan. To Annabi Muhammadu ba kasabin soyayya, ba ya nemi ya gina soyayyansa a gun wani bane. A'a, Allah Ubangiji ne ya gina masa soyayyan a cikin zukata. Zuciyan ma bata san yadda ake yi take son sa ba, kawai za ta ji tana son sa ne. In za a tambaye ta yaya, za ta ce kawai shi abun so ne. Shi yasa duk zuciya mai lafiya to dole tana son Annabi Muhammad. In dai lafiyayya ne, tana fiɗiran da Allah ya halicce ta, to babu ƙanda da a yi take Annabi Muhammad. Idan kuma zuciya ba ta son Annabi Muhammad, ko tana da wani kulli akan Annabi Muhammad, ko tana da wani makirci akan Annabi Muhammad, to ba ta da lafiya ne. Ba Allah ba ne ya halicci zukatan, to ya cuɗanya kowace zuciya da san Annabi Muhammad. Sai dai zuciya mara lafiya. Fi qulubihim maradun fazadahumullahu marada. Allah ya rufe zuciyan ne. Sa'asrifu an ayati allazina yatakabbaruna fil ardi bighairi alhaqqi wa in yaraw kulla ayatin la yu'minu biha. Allah ya yimke zuciyan ne. Katama Allahu ala qulubihim wa ala sam'ihim wa ala absarihim gishawa. Allah ya hana zuciyan ta gane annabi ne saboda wato makirar zuciya ce, zuciya ce mara kyau. Sara'at qaumahu haba'ilu baghin maddaha al-makru minhum waddahar. Saboda haka duk aikin da zaka yi dan a gani a yabe ka, to wannan aikin ba ma Allah ka yi ba, ka yi ne ma wanda za su gani. In Allah ya so sai ya bar mutane su yabe ka, idan Allah bai so ba, to idan Allah na son ka, idan kai mutum ne mai ɗaukin mutane suna yabanka, suna ce kai gwani ne, kana yin abu don a gwaɗa ka a girmama ka, in Allah na son ka, abin da yake maka shine sai ya kwaye maka baya a gaban mutane. Ka gama shan wahala, mutane su ɗibi ƙasa su watsa maka a ido, halama barkono su watsa maka a ido, ka gama musu bauta shekara da shekaru, amma ba ka yi don Allah ba, ka yi ne don su ce kai kaza ne. To suka ƙi faɗa. To in Allah na son ka, sai ka gane waɗannan mutanen ba su zan nema ba, bari in koma gurin Allah. Idan ka koma gurin Allah kuma sai ce to bawa na ya dawo. Kana rabuwa da mutane, idan ka koma gurin Allah, to da su dawo su kama neman ka su mutanen. Inna ma ajral aza ala aidihim kai la taskuna ilaihim. Allah ya maka haka ne dan ka ƙyale su ka rabu da su, zuciyanka kar ya allaka da su, don idan ya allaka da su to kaya asara duniya da lahira. Wanda kuma Allah baya son sa sai ya bar shi yayi ta wahala yana neman mutane su yabe shi, yayi ta wahala yana bautan zuciyansa don mutane su ce shi wani ne. Ta ya mutu ba su ce shi wani ba ne, bayan ya mutu kuma su manta shi bayan wata ɗaya ma babu labarinsa. Shine manzon Allah ya ce ranar alkiyama Allah zai ce wa waɗanda suke abu dan a gansu, izhabu ila alladhina kuntum tura'una bi a'malikum fid dunya hal tajiduna indahum jaza'an. Ku je gurin wanda kuke aiki dan su gani, ku je ko da ku samu wani sakamako a gurin su. A wani hadisi manzon Allah ya ce Allah yana ce ana agna shuraka'i ani shirki, ni na wadata daga waɗanda suke mun shirka, daga shirkan da suke mun, ba wai shirkan bauta ba. Allah ya ce man amila amalan ashraka fihi ma'i ghairi taraktuhu wa shirkahu, wanda yayi aiki sannan ya haɗa ni da wani wajen aikin, ni kuma sai na bar shi da shi da shirkansa. Allah ba zai karɓa ba. Wannan shine ashirkul kafi. Sannan akwai ashirkul akhfa, ɓoyayyen shirka wanda shi kuma a can ciki yake. Don kun san bayan Allah akwai musulmai, akwai muminai, akwai muhsinai. Kullan numiddu ha'ula'i wa ha'ula'i min ata'i rabbika wa ma kana ata'u rabbika mahzura. Da musulmai da muminai da muhsinai, kowa yana alaka da Allah ne gwargwadon yadda ya san Allah. Akwai abin da musulmi zai yi a bashi lada, amma muhsini idan ya yi wannan, Allah sai ya masa ukuba akan wannan, saboda shi ya san Allah. Misalin da ake bayarwa, ana bayar da shi cikin irin wato labarai na daɗin nan, amma na hikima. Aka ce yaro ya fita ya ɓata, iyayensa suna ta nemansa, aka rasa shi. Yaro ashe ya je wani kogo ne, ya je ya tarar da zaki da matan zaki, ya kama wasa da zaki, na ta jan gemun zaki, yana sa hannunsa a bakin zakin, na wasa da leɓen zakin.
Matan zakin ta ce, "A mai gida, kana ganin yaro yana maka rashin kunya irin wannan?" Ta ce, "A ki bashi, bai sanni ba, ai bai sanni ba wannan." Iyayen suna ta neman sa, kawai suka zo da suka ga zaki sai suka rintuma a guje. Ce, "To kin ga wanda suka sani." To idan mutum bai san Allah ba, dai zamanto shi ma'azur ne. Wanda bai san Allah ba ya bauta ma Allah dan an ce masa in bai bauta ma Allah ba da a sa shi a wuta, wannan lada da a bashi makami ma a ɗaukaka matsayinsa. Amma wanda ya san Allah sai ya bauta ma Allah dan shi ya bauta ma Allah ne kar a saka shi a wuta, sai Allah ya ce, "To ai ni ya kamata ka ji tsoro. Wa iyaya fattaqun wa iyaya farhabun wa yuhazzirukumullahu nafsa wala takafuhum wa khafun." Allah shine abun tsoro ba wuta ba. Shi wuta wani abu ne na halittan Allah wanda in Allah ya so ma zai iya mayar da shi sanyi. Wani abu ne na ɗabi'a da Allah ya halicce shi ya saka masa halin zafi, idan ya ga dama kuma zai ya mayar da wutan ma ya zama sanyi. Kai ne a gunka akwai wuta, akwai ni'ima, amma dukkanin mazahir da kake gani duka mazahir ne na halittan Allah da yana iya canja su a duk lokacin da ya ga dama. Don haka wanda ya bauta ma Allah, Allah Ubangiji saboda soyayyansa da bayinsa ya tsoratar da su da abin da suke tsoro, wuta kenan. Amma Allah yana son su ji tsoronsa ne shi Allah, ba su ji tsoron wuta ba. Idan iya tsoronka da Allah shine tsoron wutan Allah, to wa ma qadarullah haqqa qadrihi, baka girmama Allah girmama wanda ya dace ba. Shi Allah abun tsoro ne, tsoro kuma na girmamawa, ba tsoro na wani abun cutarwa ba. To wannan idan aka dawo da musulmai da muminai da muhsinai, kowa yana bautan Allah, yana alaƙa da Ubangiji gwargwadon saninsa da Allah. Musulmin da yau ya ce la ilaha illallah, sai ya ce ni baran yi komai ba, ni iya sallah dan yi. Kun yadda na karɓa kalmar shahada? Da ku ce masa karɓa. Ni ɗan aljanna ne? Da ku ce masa eh, kai ɗan aljanna ne. Amma musulmin da ya zama musulmi sai ya ce ni iya sallah dan na yi, da ku ce a'a, ka ji tsoron Allah, ba ka yi kaza ba, ba ka yi kaza ba, ba za ka kara da kaza ba, ba za ka kara da kaza ba. To shi wancan yana wani mataki ne na farko, saboda haka yana buƙatan ya gina kamar yadda ake gina gida, a yi masa ado, a saka masa kayan ƙawa. To haka ibada da alaƙa da Allah ake gina shi daga zero zuwa mataki maɗaukaki. Ku fahimci wannan da kyau. Da gidan jinka da gida mai hawa 100 ba ɗaya ba ne, ba rana ɗaya aka gina su ba. Ta iya yiwa wannan ayini ɗaya aka gina, wancan kuma an kai shekara 10 ana ginawa. Da gidan tururuwa da gidan mai ake cewa wanda yake yin zanzaro ba ɗaya ba ne. To kowa gwargwadon matsayinsa a gurin Allah, gwargwadon yadda alaƙansa da Allah yake, gwargwadon yadda yake ganin girman Allah. Sannan yanzu gidan da aka gina shi gidan jinka mai ɗakuna biyu, charges ɗin da da a masa na wutar lantarki, a haɗa shi da gida mai hawa 10, hawa 20, hawa 100? Ba za a haɗa shi ba. Imani yana ƙaruwa, yana raguwa. Zuciya duk lokacin da take bautan Allah haɓaka take yi, tana daɗa sanin girman Allah, tana daɗa sanin matsayin Allah. Shine manzon Allah ke cewa da kun san Allah yanda na san Allah, da ba za ku yi dariya ba ma, da kun yi dariya ɗan kaɗan kun yi kuka da yawa. Da kun san Allah yanda na san Allah, in ji manzon Allah, da kun fito kan hanya kuna kuka, kuna neman ɗauki a gurin Allah. Annabi ya ce da kun san Allah yanda na san Allah, da ba ku kwanta da mata akan gadaje don ku ji daɗi ba, da ba ku ji daɗi ba ma. Law ta'lamuna ma a'lamu ladahiktum qalilan wa labakaitum kathiran wa lakarajtum ila su'ada taj'aruna ila Allah wa lama talazzaztum bin nisa'i 'ala al-furush.
Da kun san Allah yadda na san Allah, da dariyanku zai zama ɗan kaɗan, kukanku zai zama mai yawa, da kun fito kan hanya kuna kuka kuna neman ɗauki abu. Saboda haka sanin Allah na mutane daban-daban ne. To shi ashirkul akhfa shine shirka irin na waliyin da ya san Allah. Shi waliyin da ya san Allah, idan yana da buƙata ko wani ya hararo a zuciyarsa, sai Allah Ubangiji ya kama shi akan wannan hararo wani da ya yi. Shi wanda ya san Allah, waliyin Allah. Za mu ga da yawa cikin waliyan Allah da annabawan Allah. Annabi Yusuf kawai hararowa ya yi a zuciyarsa, ya ce a faɗa ma sarki makircin da matan Misira suka shirya masa. Sai Allah ya ce to a mance da kai. Sai da aka mance da shi, ya ƙara sama da shekara 10 a prison, a gidan kurkuku. Saboda haka su wanda suka san Allah babu komai a zuciyarsu idan ba Allah ba. Kuma idan suka tuna da wani a zuciyarsu, suka yanzu kai a matsayinka kana da buƙata, sai ka ɗaga bukatanka ka kai wajen wanda zai taimake ka. Wannan haka Allah Ubangiji yake so ka yi a matsayinka. A'a, kana cikin ciwo sai ka tashi ka nemi taimakon a taimaka maka ba ka da lafiya, wannan matsayinka ne. Amma waɗanda suke da matsayi manya-manyan ai shine suke cewa sayyi'atul abrari hasanatu, sayyi'atul muqarrabina hasanatul abrar, ko kuma abin da yake kan wannan ma'anan, laifukan waliyai to ta iya yiwa muminai idan suka yi su lada da su samu. To ashirkul akhfa shine zuciyanka kana tuna wanda ba Allah ba cikin kowane hali. Zuciyanka yana ɗimauta akan wanda ba Allah ba cikin kowane hali. Shine Ibnu Ata'illahi Sakandari ya ce Allah Ubangiji kamar yadda baya karɓan aikin da aka masa shirka, to haka zuciyan da ta fuskanci wanda ba Allah ba, Allah baya fuskantar wannan zuciya. Shi yasa da akwai bambanci cikin ibadatu. Ni da dan zo in kabbara sallah in ce Allahu akbar, in yi sallah in gama sallah, ina tunanin kasuwa, ina tunanin kaza, ina tunanin kaza. Da wanda zai zo ya kabbara sallah tun da ya shiga sallah bai tuna komai a zuciyarsa ba, ibadan mu ba ɗaya ba ne. Ni sai in yi sallah na shekara 1000 bai kai sallansa ƙwaya ɗayan nan ba, saboda zuciyan ta riga ta samu abin da ake so ta samu. To wannan shine kashe-kashen shirka. To daga wasiyoyi guda 10 da Allah Ubangiji ya yi mahalittu a cikin wannan ayan, qul ta'alu atlu ma harrama rabbukum alaikum. Na farko al-ishraku billahi, shirka ma Allah. Na biyu al-ihsanu ila al-walidain, kyautata ma iyaye. Ka kyautata ma iyaye shine abin da ya zamo dole a kanka bayan tsarkake Allah daga wato cikin bauta. Wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidaini ihsana. Kyautata ma iyaye. Anishkuru li wa li walidayk, ka gode mun kuma ka gode ma iyayenka. Baya ga Allah da Annabi Muhammad, babu wanda suke da matsayi a gurin mutum sama da iyayensa. Ba wanda suke da matsayi a gurin sama da iyayensa. Dama haƙoƙi guda biyu ne, akwai haƙƙin Allah, akwai haƙƙin bayin Allah. Haƙƙin Allah, kar ka yi ma Allah shirka, shine babban haƙƙin Allah. Na biyu, ka bauta ma Allah Ubangiji kamar yadda ya halice ka dan ka bauta masa. Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, ma uridu minhum min rizqin wa ma uridu. Ke so ba ta yanda kai kake so ba. Allah ya ce ka yi kaza, to yanda yake so haka za ka yi. Baka da ikon ka sharra'a wani abu, ka canja wani abu min tilqa'i nafsik. Shugaban mu Annabi Muhammad shi ma bai kawo wani abu cikin raɗin ra'ayin kansa ba. Duk abin da ya kawo, ya kawo ne umarnin Allah.
Ballagar risala wa addal amana wa nasaha al'um. Allah ma ya halicce shi mai na isar. Shin Allah ka yarda na isar? Ku zamo shaida na isar. To wannan shine matsayin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To baya ga matsayin Allah da matsayin Annabi Muhammad, babu wani matsayi wanda ya kai matsayin iyaye guda biyu. Haƙƙin Allah shine abi Allah, kar a saba masa. Haƙƙin Allah a bauta masa, kar a masa shirka. Haƙƙin mutane kuma iyayenka su ne a farko. Daga iyayenka sai makusantanka. Yas'alunaka ma za yunfiqun, qul ma anfaqtum min khairin falil walidaini wal aqrabina ko wal yatama wal masakin. Iyaye guda biyu su ne farkon wajibi a kanka. Wajibinka ne iyayenka su ci abinci su sha ruwa, ko da cinsu da shansu zai zamo dalilin rayuwanka. Kuma biyayya ma iyaye ba sai wannan iyayen wai sai su musulmi ne ko su ba musulmi ba, ko yaya suke zaka musu biyayya, sai dai idan sun umurce ka. Wa in jahadaka ala an tushrika bi ma laysa laka bihi ilm fala tuti'huma. Idan sun yi jayayya da kai akan ka shirka ma Allah, to kar ka bi su. Amma idan ba wannan ba, to za ka ba da rayuwanka fansa akan rayuwansu. Bayan iyaye kuma sai sauran halittun Allah gabaki ɗaya. Kowa yana da haƙƙi a kanka. Maƙocinka na da haƙƙi a kanka, ɗan garinku na da haƙƙi a kanka, abokin zamanka na da haƙƙi a kanka, musulmi na da haƙƙi a kanka, wanda ba musulmi ba na da haƙƙi a kanka, kai har dabbobi suna da haƙƙi a kanka. Kuma girmama haƙƙin mutane girmama Allah ne, girmama Allah ne, saboda gaba ɗaya halittu mazaharin Ubangiji ne, har dabbobi mazaharin Ubangiji ne, har waɗanda ba musulmi ba dukansu, har mai saɓan Allah, kowa ma. Wai so ake yi idan za ka mu'amalanci mutum, to ka tuna da shi mutum ne irinka, ka tuna da kai a matsayinka na mutum, yaya kake ji in kai ka samu kanka a halin da ya samu kansa, sai ka masa hukunci kawai. An gane? Ba a yin faɗa da mai saɓan Allah don ana son ya shiryu. Ba a yin faɗa da mutum don ana son a kira shi zuwa addini. Shi a ƙa'idan Allah yanda ya halicci duniya kuma yake so bai su zauna a duniya, kar kowa ya cuci kowa. Yaƙi ma da aka ce yaƙi, an fardanta yaƙi, an fardanta yaƙi ne don kare kai, ba don a yaƙi wani, ba don a ƙwace gidan wani, ba don a ƙwace mata. Uzina lillazina yuqataluna bi annahum zulimu wa inna Allaha ala nasrihim laqadir. Addini babu rigima a addini. Ko mutum ba Yahude ne, ko ba Nasare ne, ko ma ba ma guje ne wanda ba yi da addini, a matsayinsa na mutum yana neman ruwa, akwai ruwa a gidanka, ɗauko ka zuba masa ka bashi ya sha. Da a cutar da shi, buɗe masa gida ka bashi mafaka. Wa in ahadun minal mushriki na sajaraka fa'ajirhu hatta yasma'a kalam Allah summa ablighu ma'mana. Za a ƙwace dukiyansa, taya shi, kar ka bari a cutar da shi. Wannan fa ba musulmi ba. To idan kuma mutum musulmi ne, yana da haƙƙi ƙari akan wanda ba musulmi ba. Wani irin haƙƙi ne ƙari? Al-muslimu akul muslim, la yazlimuhu wa la yahqiruhu wa la yakhziluhu wa la yuslimuhu. Ba za ka cuci mutum ba, ba za ka zagi mutum ba, ba za ka zalunci mutum ba, ba za ka taɓar da mutum ba, ba za ka yi alkawari wa mutum ka saba ba. Kai, ba za ka ci naman mutum bayan idansa ba, ba za ka yi taɗinsa da mummunan labari ba. Har Annabi yake ce, a yuhibbu ahadukum an ya'kula lahma akihi maitan fakarihtumuhu. Yanzu za ku iya cin naman ɗan uwanku idan ya mutu?
To haka mutum musulmi yana da wannan haƙƙin a kanka, haƙƙi na soyayya da ukhuwa mai ƙarfi almutadaffiq daga cikin zuciya. Amma mu duba al'umman musulmi a yau. Al'umman musulmi halin da ta samu kanta a ciki ya dace ta samu kanta a ciki, ba dan ladufin Allah ba ma da haka yafi, da al'amarin yafi haka muni. Saboda mun saba ma Allah, mun karya alkawarin Allah. Annabi Muhammadu sama da shekara 1400 ya ce mana kada mu yi, mun saba masa. Annabi ya ce za a zo zamanin da da ana wawasan ku kaman yanda ƙatti suke kewaye kwano suna cin abinci, haka da ana wawasan ku, ana muku ɗauki daidai. Sahabbai suka ce to saboda bamu da yawa ne ko yaya ne? Annabi ya ce kuna nan da yawan ku, amma ba ku da amfani, tamkar karmami kuke, kun rarraba, kun zamo gusa'un ka gusa'i sail, yayi shara kaman yanda ruwan sama yake ɗibo karmami, to haka komai idan ya zo zai ɗibo ku. Annabi haɗa kan sahabbansa yayi, ba su da yawa suka ɗaga tutan musulunci suka yi nasara. Amma yau ga tarin al'umman musulmi a duniyan nan ba za su iya yi ma kansu komai ba. Yanzu mu duba maƙiyin musulunci da ya shigo cikin Middle East, a Sharqul Awsat, yake rushe ta. Duk abin nan ba mabaman da ake tayarwa, ake kashe-kashe, ake waye-waye, gaba ɗaya ana yi ne a cikin al'ummar Larabawa, a cikin ƙarar Larabawa. Ba a kashe kowa a Faransa ba, ba a kashe kowa a Ingila ba, ba a kashe kowa a Amerika ba, ba a kashe kowa a Denmark ba, ba a kashe kowa a Germany ba. A iya wannan suka zo suka haddasa fitina, suka yi sansanonin yaƙi. Ba su je sun yi sansanonin yaƙin a ƙasansu ba, a ƙasashen musulmi suka zo suka asasa sansanonin yaƙi. Duk makaman nan da kake jin suna da shi, ƙasashen musulmi suka zo suka jijjibge makaman. Kuma sun yi makaman ne domin suna kashe musulmi da hannun musulmi. To yau akwai fitinan da ya kai wannan? Me al'umman za ta ce ma Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam? Me za ta ce wa Annabi Muhammad? Annabi Muhammadu da ya fito daga garin Makka, ya fito daga garin Makka daga shi sai Sayyidina Abubakar, ya koma garin Makka ranar fatuhu Makkata da mabiya 17,000. Yau manzan Allah mabiyansa su ne ɗaya cikin kashi uku na mutanen duniya gaba ɗaya. Ɗaya bisa uku na mutanen duniya, musulmin duniya sun kai biliyan 3 gaba ɗaya. Waɗanda yanzu suke duniyan nan, suke rayuwa a duniyan nan, ba su cika biliyan 8 ba ma. Saboda haka rarraba babu abin da yake jawowa idan banda nakasa da rauni. Wala tanaza'u fatafshalu wa tazhaba rihukum wa atasimu bihablillahi jami'a wala tafarraqu. Shara'a lakum min ad-din ma wassa bihi Nuhan wallazi awhayna ilayka wama wassayna bihi Ibrahim wa Musa wa Isa an aqimu ad-din wa la tatafarraqu fihi. Wala tatafarraqu fihi. Kar ku rarraba. Wannan rarraban shine ni ɗan kaza ne, don haka ɗan kaza kafiri ne, ni ɗan kaza ne, don haka idan aka zo ana yakan ɗan kaza ma ni an taimake ni. Musulmi dai zo yana da awai shi sunna ne, ana kashe ɗan shi'a yana jin daɗi a ransa. Ina musuluncin yake? Ina imanin yake? Ina ukhuwal islamiyyan yake? Me ya samu zuciyanka? Wani rashin lafiya ne ya samu zuciyanka? Musulunci musulunci ne. Wannan rarraba na ƙiyayyen zai ci gaba da raunata wannan al'umman idan bata farga ta gane ciwonta ba. Duk ciwon da ake fama da shi ba wani ciwo ba ne, ciwo ne na rarraba. Shi kuma maƙiyi ya gane ba dai yi nasara a kanku ba sai ya raba kanku. Yanzu Amerika ƙasa ne sama da guda 50 suka haɗu suka zama ƙasa ƙwaya ɗaya, ƙasashe daban-daban. Ya zo shi kuma a Sharqul Awsat ya raba su gutsul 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 gutsul. Akwai ƙasan da gaba ɗaya ma wanda suke ƙasan gaba ɗaya ma ba su ma kai miliyan 10 ba ma, ba su ma kai Kano ba gaba ɗaya ma, rabin rabin Kano ma ba su kai ba.
An ce ga Imarat, an ce ga Urdun, an ce ga kaza, an ce ga kaza. Bayan ya rarraba su, sai ya zo kuma yana kwadaitar da su akan su yi ƙoƙari su tara mulkinsu saboda da a ƙwace musu mulki. Ai duk wannan abin da suke yin, ai son mulki ne, ai son mulki ne. Saboda su suna ganin suna son su dawwama suna mulki, don haka Amerika da ta ba su kariya lokacin da aka zo da a ƙwace musu mulki. Shikenan, ta gama da ku, ta saye ku. Dama su ba su da komai, su da dukiyar mutane suke azurta kansu, da ta da fitintunu a duniya suke gina kansu, kuma ba su kashe mutane da hannunsu, da hannun 'yan uwanku suke kashe ku. Ba za su ɗaga hannu a kanku ba, da hannunku da su kashe ku. Su zo su koya muku rigingimu, su shigo da fahimtoci munana na tsaurin addini, su zo su kawo makamai, su ba mu waɗannan makamai, su ba mu waɗannan makamai, su kuma su tsaya suna hura wutar rigima. Su kuma suna can suna bincike na technology, suna nan suna bincike, binciken su ma ya girmi duniya ma. Su suna maganan ma da su je Marrikh ne, da su je can duniyan jar duniya, a can suke so su je. Yanzu haka Elon Musk ya je can a yanda suke faɗa, kuma Allah zai iya ba su ikon haka. Suna maganan da su yi gine-gine a duniyan Mars, almarrik kenan, da su yi gine-ginen da zai iya ɗaukan mutane miliyan 2. Da faɗa da damuwa har yanzu da ka samu wani ya fito wane 'yan kaza ne, don haka sai mun ga bayan suwa ne. To mu a ƙasanmu ma, da mu da Kiristoci ma, ba mu buƙatar mu yi faɗa ma, mu ba mu buƙatar rikici ma gaba ɗaya ma. Wanda ba ma musulmi ba fa, muna buƙatar mu zauna lafiya mu da su, 'yan uwan juna ne, abokan zaman gida ɗaya ne.